A tona mana duk wanda ke taimakon 'yan ta'adda. Mai kuɗi ne, ɗan siyasa ne, jami'in tsaro ne, malamin addini ne, kowaye a tona mana shi. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya tona ma duk waɗanda suke goyon bayan 'yan ta'addan nan asiri. Waɗanda suke da wannan niyya, kamar da shugaban ƙasar Najeriya ce za su bayyana, to muna fatan shi CG Musa, a matsayin shi na mutum mai kamanta gaskiya da ya samu wannan ƙauna da gurin 'yan Najeriya, ya haɗa kai da su jami'an tsaro na Nijar a kawo ƙarshen wannan fitina da ta addabe mu. Yanzu Malam Muhammadu, ka duba, ba a wuce sati 3 ba ko da aka sauke shugaban sojojin Najeriya CG Musa. Bai cikin wanda suka yi Tinubu campaign, don yana soja, yana major general ɗin shi. Aka zo aka ci gwamnati, aka ɗauko shi aka bashi chief of defense staff. Aka zo aka cire shi saboda wasu dalilai nasu da suka sani. Ya haƙura ya koma ya ci gaba da rayuwar shi. Yawancin 'yan Najeriya, fiye da kashi 80 cikin 100, sun yi baƙin cikin koran CG Musa. Ba musulmi ba ne, amma musulmi da yawa sun yi baƙin cikin korar shi. Ba ɗan kudu ba ne, ɗan arewa ne, amma 'yan kudu da yawa sun yi baƙin cikin korar shi. Saboda me? Halin shi na ƙwarai da yanda yake kamanta adalcin shi. Akwai tsohuwar doka ta soja, an santa, cewa soja baya harbi sai ya saurari umarni daga sama. Amma CG Musa ya ce daga yau in kun ga al'ummar da aka tura ku ku yi gadin su suna cikin wahala, to ku buɗe wuta. In ku rayuwarku tana cikin wahala, ku buɗe wuta. Rayuwar abokan aikinka na cikin haɗari, ku buɗe wuta. Kar ku ce sai kun jira umarni. Wannan kalmar kaɗai da ya faɗa ta sanya mushi soyuwa a zuciyoyin mutane. An ce ya bar aiki, ya munna, ya gama aikin shi, ya dawo lafiya, ya ci gaba da rayuwar shi. Sai kuma gashi waɗanda su ne suka yi kamfen, ɗan Jigawa, ministan Jigawa Badaru Abubakar, su suka ma Tinubu kamfen. Sanda aka ba da sakamakon zaɓe, gashi Tinubu gashi. Ana cewa Tinubu ya ce, yanka ihu kamar ba tsoho ba saboda murna. Sai gashi yau an cire shi, an ɗauko shi CG Musa, wanda shi ba da shi aka yi wannan hayaniyar ba, an ƙara ɗora shi ministan tsaro. To al'amarin Allah sai Allah. Duk abin da za ka nema, ka nema gurin Allah, ka tsaya a gurin Allah, kai ne ka tsaya akan gaskiya. Kaga wannan tsayawan da akan gaskiya, yanzu da aka ce an ba da sunan shi za a ba shi minista, tun kan a ba shi mutane ke munna. Ɗazu da aka rantsar da shi aka ce an ba shi minista, mutanen da za ka ga suna mai fatan alheri, suna addu'a, suna addu'a, ba za su kirgu ba. To ka zamanto mutum mutumin alheri, mai yada alhairi, mai aikata alhairi. Kakka damu da me makiyanka za su ce a kanka, kai dai ka tsaya akan gaskiya, Allah shi zai maka faɗan. An gana wasan ai. To kuma wannan abin da aka yi darasi ne gare mu. Sai dai shi ya kamata shugaban ƙasa ya sani, a ɓangaren tsaro CG Musa shine babban minista. To amma a ƙasa da shi akwai waɗanda in ba a cire su ba, to matsalar tsaron nan da ake tunani sai ya zamanto su ne 'yan leƙen asirin 'yan ta'adda. Akwai waɗanda da yawa kowa ya sani, sun fito a fili ba a ɓoye ba, sun faɗi cewa, ko shekaran jiya na ga wani bidiyo da wani daga cikinsu yake magana wai akan cewa wai not all bandit are criminals, ba kowane ɗan bindiga ba ne mai laifi. Zancen banza, zancen wofi. A doka ta Najeriya, dokar Najeriya ta haramta possession of illegal firearm. Haramun ne a dokar Najeriya, Malam Amadu, ka riƙe bindiga ba tare da izinin gwamnati ba. Sai an gwada ka, an maka test, har psychiatric an je an yi waye an gama, sannan a ce to ka riƙe bindiga. To wanda ya riƙe bindiga ba tare da izini ba, a nan ma kaɗai ɗan ta'adda ne shi, criminal ne. Balle kuma ya koma daji yana sace mutane, ka ce ba criminal ba ne, to uban waye shi? Ya koma daji yana kashe ƙauyuka, yana cutar da mutane, ka ce ba ɗan ta'adda ba ne, to waye shi? Saboda Allah fa, all bandit are criminal. Duk wani wanda ya riƙe bindiga ya koma, ko ya koma daji ko a gidan shi ya ɓoye ta in ba izini, sunan shi ɗan ta'adda. A gana wasu ai sai inda izini na hukuma sannan ya fita daga cikin 'yan ta'adda. Na san wani zai iya kawo cewa to Allah cewa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Madalla, to akwai doka wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi ta domin lokaci ne na yaƙi.
An gana wasu ai. Akwai wanda yake jagora a yaƙi, zai ce to a tanadi makamai. Amma ba haka nan kawai yanzu ka ɗauki a kama ka da AK-47 ka ce wai kai ka ajiye dan ka kare kanka ne. Kana da hujja? Baka da hujja. So da haka duk wani ɗan ta'adda, duk wani mai bindiga sunan shi ɗan ta'adda. Magana gaskiya kenan. Ba kuma wani tausayi tsakanin wanda ke zaluntar mu da mu da ake zalunta. Wallahi ba wannan dalilin. Yanzu da na kawo magana kissa Sarkin Gobir, saboda Allah akwai mai tunani, mai imani, mai tausayi da zai ga Sarkin Gobir a wannan lokacin bai tausaya mishi ba? Mutum mai martaba, mai kima, mai daraja, kuma mutanen shi sun shaide shi da wani hali. Yana Sarkin Gobir, babban sarki, amma an ce ko ƙarfe nawa ka same shi a waya, in dai ya ɗauka, ran sarki ya wallahi kaza ne ya faru. Ce kai, ina bacci na ka kace mun shi, haka zai ce, ina bacci ka kira ni, nawa ne? 10,000 ne ko 20? Zai ce zo inda jakadiya ka ansa. Zai ɗauki kuɗin ya ba jakadiya, ya ce wani zai zo ya ansa, ga lamba shi, in ya zo ki bashi. Saboda Allah, sarki shugaba mai hali irin haka, amma irin wannan abin da aka yi, wai wanda suke wannan bayan ta'adda ba ne, to eh menene? Wanda suke ƙona ƙauyuka, suka hana noma, suka tashi garuruwa ba iyaka, kace bayan ta'adda ba ne? Wallahi 'yan ta'adda ne. Ba wani abin da za a wanke mai ɗaukar bindiga ba bisa ƙa'ida ba da shi, balle kuma wanda ke amfani da bindigar yana terrorizing mutane. Wallahi ɗan ta'adda ne. Sai dai mu fatanmu, yanda shugaban ƙasar Nijar kwanakin baya ya faɗa cewa za su bayyana masu taimaka ma 'yan ta'adda. Naji Sanata Buwala shi ma ya ce akwai waɗanda ake da bayanin suna taimaka ma 'yan ta'adda. Naji tsohon CDS Irabor, Lucky Irabor, shi ma ya ce akwai waɗanda har sunayensu sun samu sun miƙa wa gwamnati akan cewa suna taimaka ma 'yan ta'adda. To mu abin da muke so, yau mutubular sara'ir.